Ƙorafin na yawaita ne akan hanyar da ta tashi daga Kiyawa zuwa Dutse da kuma garin Kwaimawa da ke yankin ƙaramar hukumar ta Dutse, inda a wani lokacin ma a ranakun kasuwa, lamarin da al'ummar ke zargin jami'an tsaro kan gaza kai musu tallafi a kan kari.
Sun zo suna ta harba-harba, suna ta yawo a cikin kasuwa, sannan inda suka yi fashin zuwa police station ba nisa, kuma sun zo suna ta harba bindiga, amma ba ɗan sandan da ya zo. Sai bayan sun tafi sun yi nisa da tafiya, sannan 'yan sanda suka zo suke baza mutane a cikin kasuwa.
Za ga an zo an yi fashi da sauransu, sai an gama, bayan an tafi da awoyi ma da mota ana wani jina da sauransu. Ko misali a ce fashi da sauransu ko kidnapping, matakan tsaro gaskiya ana dan samun ƙarancin kulawansu.
DSP Lawan Shisu Adam shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Jigawa. Ko da muka tuntuɓe shi dangane da zargin ƙin kai agajin a daidai lokacin da miyagun mutanen ke fatattakar al'umma, ya ce jami'an su na iya ƙoƙari wajen kaiwa mutanen tallafi.
Magana ta gaskiya na cewa akan samu kamar jan kafa wajen kawo irin tallafi na gaggawa yayin da aka samu wannan incident ko kira da ake cewa na emergency ko distress call. Ana ƙoƙari gaskiya, jami'an tsaro suna responding a lokacin da aka samu wannan.
Har ila ya kara da ba da misalin yadda suka kai wa mutanen garin Kwaimawa agaji yayin da aka sanar su bullar waɗannan ɓata gari.
A lokacin da ake irin wannan abin a Kwaimawa, akwai wanda suka kira wani sun yi shigewa ne ma sai ga ana yin abin. Da ya ƙoƙari ni kuma na kira baturen 'yan sanda, that is DPO da yake wajen, kuma a lokacin ya tabbatar min da ɗan patrol ɗinsa daman suna patrolling, to yanzu zai gaya musu su gaggawar zuwa wannan wajen. Yana ganin kafin shi wanda ya kira ni ya gaya mun, daga bakin ake ce mun tabbas ya ga jami'an tsaro sun zo wajen, kuma an samu an kori waɗannan ɓata gari.
Sai dai ya ce wani lokacin jinkirin na da alaƙa ne da rashin kusancin su da inda abin yake faruwa, kasancewar suna zagayawa ne ba a guri ɗaya suke da zama ba.